Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa da ku a daidai wannan lokaci a cikin taskar taku wacce aka fi sani da Taskar Al'umma, wacce aka ƙirƙire ta domin ku al'umma. Mama Daso dai ta ce Allah ya tsine wa dukkan mai yi wa 'ya'yan mutane fyaɗe idan har ba zai shiryu ba, cikin wani yanayi na jawabi cikin yanayin fusata da ta saki.
Tsinewa duk mutumin da ke yi wa yara ƙanana fyaɗe da mata. Ya Allah, ka wulaƙanta duk mutanen da ke yi wa yara ƙanana fyaɗe da mata. Ya Allah, ina roƙonka Allah ka tona asirinsu duk inda suke, a ɓoye da fili. Allah Ubangiji, ka wulaƙanta su. Ubangiji, ina roƙonka Allah ka sa ba za su gama duniya lafiya ba. Duk mai yi wa yara ƙanana fyaɗe a ɓoye ko a fili, kuna yaudarar su da alawa, kuna yaudarar su da basu. Subhanallah wa iyazu billah. Ina amfanin yi wa yara mata ƙanana fyaɗe? Wai fyaɗen ma har ya zo har da 'ya'ya maza ƙanana. Ku ɓata musu takashi, ku ɓata wa yara ƙanana farjinsu, su tafi a rashin mutunci, su tashi a rashin mutunci, kuma su koya har su je su yi wasu in sun girma. A ɓoye kuke wannan abu. Idan ba kwa tsoron kunyar duniya, ai Allah yana ganin ku da ya halicce ku. Masu ɗabi'ar fyaɗe, me amfanin fyaɗe a wajen ku? Babu matan banza a gari? Akwai wadda ka bata 200 za ta biya buƙatar ka. Baliga babba, ita fita bariki ta je wannan da kanta, ita kai kanta, iyayenta sun fita hakkinta. In dai mutum ya balaga, ka fita hakkinsa. Amma ƙanana, iyaye na ƙoƙarin tarbiyyar 'ya'yansu, ko kuma kuna ɓata musu tarbiyyar yara. Kuna da 'ya'ya, kuna da jikoki. Abin mamaki, har da tsoho tukuf kaga a kama shi, Allah ya tona mai asiri, yana wa yara fyaɗe. Allah wajen.